Sauraron sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, muna tare da mai girma Firaministan ƙasar ta Nijar. Barka da warhaka.
Barka kale. Ni ne Muhammadu Ouhoumoudou, Prime Minister na Niger.
Jama'a za su so su san waɗanne dabaru ne kuke aiki da su har aka cimma wannan matsaya da ta tabbatar da kwanciyar hankali a kowane ɓangare.
Ana son cigabancin ƙasa, ba wata dubara akwai ba. Na farko dai adalci ne. In aka sa mutane masu adalci, dole ne a samu cigaba cikin ƙasa. Banda wannan, a samu haɗin kai. Ba a son ana iko wanga shi ce haka, wanga shi ce haka. Ana son masu iko wanda an sa gaba su zan kansu shina haɗe. Kun ganin Niger da President de la République da President kin Assemblée da Prime Minister, ba ku taɓa jin wata gardama tsakankaninsu ba. To alhali kuma lissahi dan shi iko, ba ka kama iko ba, ba ka san abin da za ka yi ba, sai ka shirya in ka zo iko menene za ka yi. To mu kuma cikin namu tsari na PNDS Tarayya, mun yi lissahi bisa ga kamin mu zo iko, in mun samu iko menene za mu yi. Cikin wannan lissahi da mun kai, shina bisa ga shina cikin kundin da muke ce ma Programme de Renaissance. Shine kun ka gani ga shugaba Mahamadou Issoufou a yi Programme de Renaissance Act 1, an ka yi na biyu, yanzu muna bisa ga na uku, kuma kowane shina biye ga juna, kuma kowane yana cikin juna.
A ɓangaren ilimi an samu sauyi a yau. Za a iya cewa akwai alama nan gaba ma sauran ɗalibai da ke tafe su ci garabasa wannan al'amari?
Wannan shi na cikin lisayin da nike ce ma. Mun yi lissahi, mun diba, mun ka gani menene matsala da a cikin lakwalkin. Sai mun ka ga wannan matsala tana kashi uku. Kashi na farko, babu kalasoshi isasshe.
Ɗakin karatu.
Ɗakin karatu. Kashi na biyu, masu karanta suwa ma iliminsu bai isa ba. Kashi na uku kuma shine menene za a koya ma yara, wanda muka ce ma program. To shine yanzu mun ka bayan mun yi wannan lissahi, an ka fara wannan aiki. Kun gani dai yanzu an tada gina kalastoci. Muka fara da mushanni a ƙara musu ilimi. Muka ƙara musu ilimi bayan mun yi jarabawa, tattare an tace waɗanda an ka ga ba su da ƙoƙarin karanta suwa, an hidda su. Yanzu waɗanda adda ƙoƙarin karanta suwa, muna nan muna ƙara musu ilimi. Banda wannan kuma, program shi ma kan shi mun bincika, an kawo mai gyaran huska. Kenan yanzu dole ne a ce an samu ci gaba wajen education.
Me fatan ku zuwa ga 'yan Nijar ke sauraron ku daga na RFI?
Fatanmu shine gwamnati in shi na aiki yana son a goya mai baya, yana son ko da wani lokaci ya zan 'yan ƙasa suna tare da shi. In ba ka iya ka kawo naka ƙoƙari cikin aikin da kake yi, kai mai ƙoƙari wajen addu'a.
Godiya muke da ku ba mu dama muka tattauna da ku.